Allah, kyalkyali ya fi burge mu yanzu. Duk yawancin mu matan mu ya yanzu kyalkyali ne a gaban mu.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum, barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Yau ga mu ga da kun san wannan fuska ba baƙuwa ba ce ba, kuna ganin ta ko ina, wato Aisha Najamu. Suna na Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Za ta gabatar mana da kanta kamar yadda aka saba kafin mu fara kuma tambayoyi. Hajiya Aisha Najamu, bismillah.
Sunana Aisha Najamu.
Kamar ya sunan ki Aisha Najamu?
Abdul, daga fara kan mu fara.
Illa to ai.
Sunana Aisha Najamu. Kamar yadda kuka sani.
To a dan bamu dan takaitaccen tarihi kamar yadda aka saba.
To kowa dai ya sani sunana daidai, in sake maimaitawa, Aisha Najamu. Ni haifaffiyar Jigawa ce, ina zaune a Kano. Ba kuma ni kaɗai ba, da iyayena.
Masha Allah.
Yawwa.
Da kuma yan uwa.
Na yan eh.
Da kuma mu.
Gaskiya dai.
Abokan arziki. Da mu da abokan arziki.
Da kuma waɗanda ba na arzikin ba ma.
Eh, amma dai na arzikin sun fi yawa. Tunda mu ai muna layin.
Ba abin da na ce, Abdul.
Su muna layin sa arziki. A baya hirar da muka yi da ke a duk ina ji dai tambayoyin da za mu yi kusan mun yi su, sai dai wasu kaɗan daga ciki ne za mu sake maimaita su, sannan kuma akwai wasu sababbi wanda ya kamata dole ki amsa mana a tambayoyi.
Babu dole.
Eh?
Babu dole, wanda na kai zan iya yi, Abdul Gaya. Ai baka kani nan dan ka min tsiye ba.
To shikenan. Aisha Najamu.
Abdul Gaya.
A cikin fina-finan da kika yi ranka kaf ɗinsu, wani fim kika fi so?
Ba ɗaya bane.
Eh, dama ai ba ɗaya, amma wani fim ɗin kika fi so?
Na fi so? Gaskiya kowane fim da na ina so.
Eh, amma wanne ne kika fi ganin ya dace da halayyarki?
Halayyata?
Eh.
Har yanzu babu wanda ne. Har yanzu babu fim ɗin da aka yi na halayyata gaskiya.
Dukkan fina-finan da kike, Izzar So, Gidan Sarauta, Da dukkan su ba wanda ya yi daidai da halayyarki?
Duka. Wallahi duka babu wanda ya, ai ka sani.
A ka bayana sani.
A'a, to ai ka san halina, ka san abin da wannan halina ne.
Na san dai wani daga ciki kuma na san.
Wallahi to yau Izza dai ka san kuma ba halina bane ba. Ka kuma duk yanzu fina-finan da ake bani yawanci Izza ne.
Aure ko fim?
Aure.
Me yasa baki ba? Me yasa baki ba?
Auren?
Eh.
Ina jiran miji na gari ne.
Ok, duk wanda kike rayuwa da su duk ba na gari ba ne?
Kamar ya?
Eh mana.
Dan na gari ba ne, ina son, ina roƙon Allah, Allah ya zaba min nagari ne. Kuma ai ni ina da mijin da zan aura.
Yana ina? Waye shi?
A ya kamar waye shi na?
Me yasa ba ki bayyana mana shi ba?
Saboda me?
Saboda mu san shi.
Ku san shi kusuwa?
Mu yan uwanki da muke.
A kun san su mana.
Ok, ni na san shi, zan iya faɗa shi? Zan iya faɗa shi?
Ta ya ka san shi?
To kin ce ai mun san shi.
A to ai gani nake yanda nake Abdul Gai, dan tsaya.
Saboda ni a kwanan nan ma na
Tsiye ka kawo wannan ko kuma magana zan gaya maka.
Interview za mu.
Yawa, to mi.
To a kwanakin baya na ji kishin kishin ma ana cewa kamar kin yi aure, bayyana ne baki ba. Sai ki ya abin yake?
Abdul Gaya.
Na?
Ka kirawo ne ka ce kin yi aure. Na sirri. Haka ne ko ba haka bane? Kawai ka ce dai ka ji an ce maka ne aure, ba wai an ji na yi kishin kishin aure.
Haka ne. Eh to ana ai in aka ce na ji an ce wa kin yi aure kuma.
Ka ji duk kawai kai dai a ranka kai kamar na yi aure.
A'a, na ji dai ana faɗa.
Abdul Gaya, na yi aure kuma har yanzu nake yin fim?
To ai maybe ko mijin ne ya barki ya baki damu.
A'a ba, babu wannan kuma. Babu namijin da zaka aura yana kishin ka kuma ya ce zaka ci gaba da fim.
A ƙasashen duniya, wace ƙasa da wace ƙasa kika taɓa zuwa?
Wannan kuma ba abin da ya shafe ka bane. Kai.
Menene to?
Abdul Gaya.
Na?
Gaje ƙasa huɗu.
Eh, da wace da wace?
Ba wanda kuma ya isa wannan maganganun.
Mun san dai mun ganki a Saudiya tunda muna da evidence hoto. Amma da rago ƙasa uku kan bamu san ta ba, wace ce da wace ce?
Babu ma Saudiya a cikin ƙasashen da na je huɗu.
Babu hoto, to da wace da wace?
Babu wannan, kawai ni na babu sani.
Egypt.
Babu wannan.
Cairo?
Ba wanda ya isa. To me Egypt ɗin, me ya Cairo?
A wai to okay, duk ɗaya ne ko? Sudan?
Abdul Gaya, na je garuruwa amma ba zan gaya maka sunan garuruwan da na je ba.
Okay. To, akwai wata hira da aka gabatar da ita a gaban talk show Wannan hirar ta shafi duk wacce take cikin Kannywood, saboda wacce ta hirar nan tsohuwar Kannywood ne, kuma mutane da yawa da irin ta fito irin ta daɗe tana fim kuma bata taɓa samun miji ta yi aure ba, kuma ta samu damammaki. Ana ganin kuna ɗaya daga cikin waɗanda irin kuna ɗaya daga cikin mutanen da aka ringa sharin cewa ya kamata a ce kuma ku san me kuke. So ke a ganin ki, wanne irin magana, wata me zaki iya faɗa akan wannan maganganun da ya faru?
Abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau.
Amin. Ita ma ta yi fatan hakan a baya.
Sosai. Yau to kaga mu ma abin da za mu ce.
Amma gani nake kamar ta ce kuskure ne ta yi.
Wanda ya san farkon Kuma yanzu ta gane.
yake binta.
Masha Allah. To mu ma kaga wannan kamar darasi ne a gurin mu. Amma abin da nake so mutane su gane shine karatun ba mu kaɗai ba ne.
Haddasuwa.
Ba iya mu kaɗai fim ba ne ba.
Haka ne.
Ai kowace rayuwa akwai sana'a.
Haka ne.
Duk wata rayuwa da kake gani dole akwai ƙalubale.
Haka ne.
Akwai 'yan fim, sana'a muke yi. Karuwai ma sana'a suke, gidan karuwai ma sana'a suke.
Ko gidan karuwai ma sana'a suke.
Masha Allah. Wanda suka buɗe shago su ma sana'a suke. Wanda suke irin business din zuwa da dawowa duk sana'a ce.
Zuwa da dawa ina?
'Yan siyasa su ma da suke, ai duk sana'a su ce.
Haka ne.
Misali. To kowace sana'a akwai kalubalanta. Yanzu misali akwai wacce ba 'yar fim ba, amma yanzu a unguwarsu ta gagari unguwarsu. Ka gane me nake so ka gane?
Haka ne.
Ta gagari unguwarsu, sai zaman tana da wasu ɗabi'u, idan ba ta yi hankali ba, abin da ya misali ko ya samu wasu daga cikin 'yan fim zai iya samun ta ita ma.
Haka ne.
Ka fahimci me nake so ka gane?
Haka ne.
To ba wai mu kaɗai ba ne ba karatun ya shafa, a duk wani mai hankali ko kuma wata mace mai hankali ko namiji mai hankali, wannan karatun ya shafe shi.
To magana ɗaya.
Fatan mu Ubangiji Allah.
Wace shawara zaki ba abokanan mate ɗinki da na sana'a da wanda suke karuwancin da wanda suke dukansu, wacce dai ta samu dama? Kin san ai lokaci ne.
Lokaci ne.
Yau dama ce ke ga tana mutum yana samun kuɗi, yana hawa motoci, yana da gidaje, yana da ya riƙe iPhone 6, ya riƙe wayoyi dai abin da ya ga dama. To kuma sun ki tsayawa su making serious akan rayuwarsu.
Yanzu
Ko a matsayin ki na wacce yanzu zaki iya faɗa, wasu suna koyi da ke yanzu, ko ɗaurin nan da kika yi, wata yanzu gobe shi za ta yi in ta gani.
Allah sarki.
Wata yanzu dan wannan ki a flat da kika yi, gobe shi za ta yi. Yanzu zaki hawa a dai so ka ga hoton Aisha Najamu. Wata yanzu dan murmushi da kike da yanda kike masifa a gidan sarauta, shi take wa mijinta.
Allah sarki.
So yanzu ke a matsayin ki na wacce Koya mana.
Take wa mijinta? Amma daidai da to.
Wai ai ke take kwaikwaya.
Ba daɗi.
Eh to, eh.
A'a, a ta san ni ma ai ba wai gaske ba ne.
A tana gani kamar a gasken zaki yi. To, mu je ba da shi.
Abdul Gaya. Shawara dai ga mu matasa matasan mu na yanzu da muke fim. Ka san me matsalar mu? Su yi haƙuri ko kuma mu yi haƙuri. Gaskiya ɗaya ce. Mu yanzu kuɗin da fa ake samu a da da na yanzu, karkon su fa ba ɗaya ba ne ba.
Wane ne fi karko?
Wala na da ya fi karko. Saboda da 50,000 ɗin da wala aka iya zuwa, akwai mutanen mu waɗanda na da ne sun je sun sai filin 50,000, yanzu yana ya kai irin miliyan wajen nawa misali.
Miliyan suma abu ne, Wallahi haka ne.
Amma yanzu a lokacin mu mun isa mu sai wannan, mun isa mu sai filin yanzu filin miliyan 1 ma in aka ce maka kai je ka sai wancan filin miliyan, gani zaka ya kai yanzu a bari dai ka dan ƙara miliyan 1 ta kwan ka dan ƙara ko.
Akwai shugaban kare mutunci ma ya ce da ka sai fili kwara ka sai iPhone 16.
Allah!
Allah, haka ya faɗa.
To ka iya wato mu yanzu a zamanin mu, mutane mu abin da yake damun mu kenan. Ba wai na ce gaba ɗaya ba, a'a, gaskiya majority yanzu matan mu yanzu, ban ɗauke ba ni kawai abin da ya fi ɗebe wannan ɗin mu, mu yi kwalliya mu fito, wane ta ce ta fi wance, wance ta fi wance, mota ta ina so ta fita wance, ta fita wane, wayata ina so in ga kamar guda uku a hannuna saboda in na je guri kaza ta fita kaza, gidan da nake haya ina so in ga na wance ya fi wance saboda dan ƙawata shi, a zo a ce ai gida na Jamu a ba so.
Fine.
Fine, eh, ka gane? Allah, kyalkyali ya fi burge mu yanzu. Duk yawancin mu matan mu ya yanzu kyalkyali ne a gaban mu.
Haka ne.
Amma ba na ce duka ba.
Eh, majority.
Za ta iya yiwuwa ina da kyalkyalin, ina fitowa ina, amma personal life ɗina wataƙila ina maintaining ɗin wasu abubuwa.
kina dan saving, kina ɗan yin wasu abubuwa.
Amma yawancin mu daidai to gasar ta yi yawa.
Ai To ai gasar da kuke shine wasu suke ganin su ma bari sai.
Ba kuma ba mu kaɗai ba ne ba fa.
A na sani ai mana.
Yawa, to tsakanin makwabta da makwabta ma ana irin wannan. Sai dai to Allah ya sa mu gyara.
To.
Ya kuma
Eh, haka ne. Sai tambaya ta gaba. Akwai abubuwa da suke yawan faruwa wayanda muna so mu ji daga bakinki. Me haɗin ki da Lawan Ahmad?
Wannan magana ka maimaita ta.
Eh? Eh to ai.
Ya Lawan yayana ne, babana ne.
Yayanki ne, babanki ne?
Yayana ne, babana ne.
Babu wani abu tsakaninku da shi?
Kai, haka kake?
A ai ni na Ya Lawan, baki ji me nace ba, ya Lawan?
Ya Lawan fa. Eh.
Ya Lawan.
Shi dai.
Hashim.
Umar Hashim.
Na cikin Izzar So. Ba me tsakanin ki da shi?
Yayana ne kuma uba ne kuma boss ɗina ne.
Ok. Tambaya na gaba. A cikin kafin ki shigo fim ɗin Hausa, banda yanzu, su wacce jaruma ce take burge ki da kuma wanne jarumi?
Wala jarumai suna burge ni sosai.
Jaruman da a na ci, ba na yanzu ba.
To ka sani a lokacin gaskiya da muna da ni babanmu fina-finan da yake sama na Tsiga da Ibro yake sa mana.
Eh,
Wallahi duka ga duk wani fim da ka sani a rayuwa la iya daga na Tsiga sai na Ibro.
Baki san jaruman Hausa fim.
Irin ban san, eh, ban ba wai
Sai da kika ɗan fara mu'amala tukun kika san su. To kuma jarumai kika shigo.
Sai da na shigo ma sai da na fara kallon lokacin da na tasa irin na yi aure ne wa na fara kallon fim, lokacin na fara son su.
To yanzu a cikin jaruman da suke acting maza, wani jarumi ne ke jin daɗin aiki tare da shi?
Wala kowane jarumi ina jin daɗin aiki da shi.
Kowanne kina jin daɗin
Eh, saboda ai duka jaruman da ake haɗa da su irin sun iya. Kowanne.
To, za ki tambaye ni? Ko ba za ki tambaye ni?
Eh, zan tambaye ka amma sai ka gama mu.
To shikenan. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya. Tsakanin Lawan Ahmad da Ali Nuhu.
Kai. Eh ko sai rabba ne. Abdul Gaya,
Na?
Kai a rayuwarka da haka.
Tambaya ne ai, tsakanin Ali Nuhu da Lawan Ahmad, zaɓi mutum ɗaya. Kin san dai kowanne ba ta sauƙi ke miki ba. Musamman kika yi abu.
Gwara ma Yalo.
Wanda ma Lawan da ya
Idan na yi abu, eh, shi in ya kira ni don ubanki ki ka sanin ce kaga ya Lawan tsaya ka ji. Ai ina to yi mun faɗa ina miki faɗa. Yanzu nan in na hau za mu shi koyan labai. Wallahi kaga dai aiki dai yana kira na aiki ko?
Eh.
Amma wallahi duk ran da naga kiran ya labai a wayata, sai gaba na ya ce das.
Sai kin ji gaban ki ya
Ko kuma idan naga ya ce dota, sai ga ka san yadda babanmu idan ya mun magana yana faɗuwa nake jin gis, to haka nake ji ya labai, saboda kawai na san ko da aiki ne yana idawa zai ce to an kawo min ƙaraki to.
Sai ki tana Zaɓi ɗaya a cikin su.
Dukansu.
Zaɓi ɗaya.
Abdullahi, dukansu nake ƙaunar su.
Zaɓi ɗaya.
Dukansu nake ƙaunar su.
Dukan su ke ɗaukar su. A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Kai.
Kika sani ɗayan haddani?
Kaɓin jin ka tsaya ma ba na buƙata. Buɗe min littafin ka muga.
Babu. Ba ki gane rubutun ba.
Gaskiya, amma ka san me?
Mm-mm.
Kawai bar wannan tambayar da kake so kama. Na in ƙara zaɓar ɗaya da ɗaya.
Saboda kin san wanda zan tambaye.
Eh, na sani, kawai ni ban Bai kawai ɗayan shikenan.
To zaɓi ɗayan. Wanne? Na nan ko na can? Eh, ki faɗa na nan ko na can. Zaɓi ɗaya, na nan ko na can. In ba haka ba zan faɗa na nan ko na can.
Ka daɗe baka faɗa ba, zan faɗa ba. Yanzu Abdul Gaya.
Na?
Ka kiyayen Abdul Gaya fita cikin ido na.
Ya.
Yawwa.
Nan ajiye tambaya guda biyu, tambaye ni.
Tam.
In suka yi kamanceceniya da tambayar da zan miki, sai in ba da amsa tare.
Abdul Gaya.
Na Aisha na zan.
Da mun ji labarin zaka aure.
Da.
Amma yanzu sai muka ji labarin aurenka ya mutu.
Sai kika ji labarin. Ya mutu?
Eh, au ka yi aure, amma kuma yanzu sai muka ji auren ya mutu.
Auren mutane?
A'a, to tambaya ta kai ba.
Tsaya. Da an ce za ka yi aure, kuma sai aka ji labarin auren ka ya mutu.
Abdul Gaya, bari mu kai da Hausa ta zaka gane.
To shikenan.
Abdul Gaya,
Na?
kana da budurwa da kuma har kun yi alkawarin aure.
A gaban ki aka yi?
Ko ba ya gabana ba? Muna da Abin nan da iyaye.
Iyayenta ko iyayena ne suka yi magana da ke?
Iyayenka. Ni dai na san cewa da yan uwanka, ina da connection da yan uwanka da abokananka da abin da kai wanda ko ban wannan ba.
Caza. Eh.
Abdul Gaya, magana aurenka.
Magana aure na. Kwanakin baya akwai abubuwan da suka ringa yawa a social media cewa zan yi aure bayan sallah da sati 1 da sati 2 da sati 3. Karamar sallah ko? To yanzu gashi an yi sallah karama, an zo an yi babba.
Dan dakata mana da Allah.
An zo Ina jin yi.
Ji mana. Da Allah karkare na mana, baka yi ba cewa za a yi ko cewa za ka yi ƙarya ne auren?
Magana auren ƙarya ce. Abun 'yan media ne.
Duk soyayya da kuka abin ne, duk soyayya ba ta aure ce da kuka aka gina ta ba?
Wata soyayya ce aka yi?
A'a, Abdul Gaya, soyayyar da kai.
Wace soyayya ne?
Duk su damun kai yaudarar budurwar taka kake, ba auren ne ba a gaban ka, ba aure za ku yi ba, ko da a ce yanzu ma ana taron damun kai baka shirya cewa za ka yi auren, ko da a ce kun sa maganar za ku yi auren.
Aisha na jamu, da kika yi soyayya da saurayinki, me yasa ba ku yi aure ba?
Saboda lokacin ne bai, muna dab da yi.
Ni ma muna dab da yi. Mun kusa, very soon za mu yi auren.
Auren? Eh, a na san wannan auren nan da kwana kaɗan ne.
Wanne ne? Eh, za ki gani. Ita ne budurwar.
A ya ma zan gani.
Insha Allah.
Insha Allah, ni na sani ai. Na san auren ai.
To shi ne. Kin ma san auren?
A'a, so.
To shi ne dai.
Allah ya kai mu dare da lafiya.
Sai kenan? Tambaya?
A'a, ba shi kenan ba kai.
Ok, to ina jin.
Abdul Gaya.
Na'am.
A da.
A da.
Na san ba ma a da ba ai.
A yanzu?
Yanzu ban san, saboda a sanin da na maka a baya da kuma a tsaka akwai wasu 'yan watanni da kuma irin na tsayar da sanin ka. Saboda ban jin ka.
Ba kya gani na.
Ban ganin ka. Wani gaga a wannan tsakankanin watannin ba zan iya gane halin ka. Wanne ya sauya, wanne ba zan gane ba. Hasali ma gulmar da muka saba babu. Kiran ma wala ko status ɗinka ina ga sai ɗaiɗaiɗai ne nake gani, Abdulgaya.
Haka ne.
To amma yanzu alhamdulillah, ta daga sha mun dawo ma hira.
Amma ai tun a daɗin ma bayan bin ki daban ba.
Ka kiyayan.
Ba irin bin ki daban ba ki zo mu interview.
Idan ka bi ni, Abdul, in tafi a kwance.
Tun yaushe nake binki?
Inna lillahi, yanzu dai mu ci kana ji.
Tun kafin ki tafi.
Ka za ka mantar da ni.
Ok, to. Tun kafin ki wannan mu je.
Hai.
Akwai tafiyar da da baki.
La ilaha illallah.
Mu je to, mu je mu je.
A cikin 'yan matanka.
'Yan mata na.
Na san akwai 'yar aljanna.
Akwai 'yar wuta.
Mutuniyar kirki.
Kasongo yeye.
'Yar aljanna, mutuniyar kirki. Mar'atu saliha.
Songa libala omwana omuto akwata byonna nabikwata.
Zaɓin Allah.
Wani zaɓin. Ina jin ki.
To, Abdul, a cikin wannan wace ce matar?
Mbona wewo.
Wace ce matar?
Eh, matar taka. Na san su dukansu, kowane hudun su na san wacce ake mata kira da wannan sunan.
'Yan matan na ji kika sani?
Ba wai duk 'yan matan na sani, kowace lokacin ta da kai. Ka gane?
'Yar aljanna, zaɓin Allah.
Yawwa, eh.
Duk ba haka kika faɗa ba.
Haka na faɗa mana.
Duk ba sunan da kika faɗa daidai.
Sunayen ne.
Ba sunan da kika faɗa daidai.
Ni ka kira ba sunan da.
Ni fa gyara miki?
Eh.
Ba 'yar aljanna, matar kirki aka ci lokacin. Kuma na san wanda ya gaya miki suna. Sai baiwa Allah.
Waye gaya mana suna? Idan ba Abdul Gaya ni da kai muke magana baiwar al'an matar kirki ɗin nan ba, in tafi akwai ka mantar tattaki da kuke ku tafi. Za mu yi waya ka tafi gurin ba, ko kuma in ta zo, wallahi baiwar Allah ta zo ta zan je mu gaisa. Abdul Gaya, kake mun haka? Kana ce mu ka san wanda ya gaya.
Oke minti Ina ji minti, ina ji. Ina ji.
Kowace kuma na san akwai alƙawarin aure.
Ni na ce miki alƙawarin aure?
La ilaha illallah.
Ni gaba ɗaya kin kike mun tambaya. Ni tambaya ta ce na kasa gane ta ne ayi.
Ba za ka gane ba, saboda kowace na san cewa duk soyayya da kai.
To ai mana jin matsa ki jin faɗa miki, bari miki brief. Din san da ka so mutum, kake ƙaunar shi, kake rayuwa da shi. In dai har kana son shi da gaske. Kina mace, ina namiji, in dai har kina son mace, dole kana da ambition ɗin ka zauna da shi har abada, aure kenan. To kin ga kenan idan ka au soyayya da mace, kai kana da ambition ɗin ka aure ta, kuma Allah ya raba ku, shikenan, Allah bai ba. Shine abin da nake so ki sani.
Na gane.
Yau ba. Da wata tambaya?
Babu, ban sani ba ko nan gaba in kakaro ta kuma za ka iya yanke wasu abubuwan.
Ba abin da zan yanke, duk abin da kika tambaya zan tambaya.
To ina jin ka.
Shine. Duk wanda kika tambaya kuma yanzu yanda nake rayuwa da ke haka nake rayuwa da kowa.
Ban gane ba.
Ehem. Sabida na zan abin da nake son gaya miki shine Tun kafin na fara fim, tun kan a san za a dasa min kyamara a ce Abdul action, na san wace Aisha Najamu. In kina nan ga kinan, ga kinan kamar a bushe.
Barka kuma. Kai!
Ga kinan, ga kinan dai, ga kinan dai, ga kinan dai kamar an tsomo wannan.
Ƙarya kake.
Haka dai muka ganki kuma muke rayuwa da ke faɗi tashi.
Abdul Gaya.
Hoto zaki nuna mun kuma aje mana. Eh, waya zaki kira?
Ba kuwa zan kira ba. Ai ni da kake mun magana wai tun kafin, gani nan, gani nan dai, in nuna maka dai hoto na Na 2020 dai.
Nuna mun hotonki na 2020.
Ai yanzu ma An gama.
Nuna mun hotonki na 2020 kuma zan sa shi a nan.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. To, wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Ke mun abin da nake so ka gane, Abdul Gaya, anan shine ni kowa ya san ni.
Yar malam take halin malam. Shine kawai. Ki yadda da abin da nake faɗa, muna da record.
Sai Abdul Gaya, ina da tambaya.
Najamu.
Anya Abdul Gaya, ranar nan da ka karɓi wayata baka min delete ɗin wasu hoto ba?
Ni karɓo yake ne miki delete hoto. Aisha Najamu.
Na.
Akwai tambayar da nake so ki amsa mana.
Tam.
Kuma muna fatan zaki ba mu haɗin kai domin ki amsa mana.
Kar ka gaya magana da na gaya maka.
Kamar ya kan na gaya miki magana.
To.
Kamar ya kan na gaya miki magana.
Eh, ba za ta amsu ba.
A tun da kika shigo cikin Kannywood, ki ajiye wayar, ki yi haƙuri. In mun tashi ki nuna mun hoton sai in sa musu. Kan tawaye. Ki ajiye wayar. A tun da kika shigo cikin Kannywood, wannan mutum ki lissafa mun mutum uku wayanda ba za ki iya manta da su a rayuwarki ba, banda manya wai irin su Ali Nuhu, Adam Mai Zango, Lawan Ahmad, irin waɗanda kika yi mu'amala da su, irin mu ire-iren mu, wannan mutum uku nake so ki lissafa.
Dole ne kuma?
Dole ne.
Ire-iren ku?
Eh, ma'ana banda wanda suka zama iyayen gida ko irin wanda kika fito kika yi rayuwa da su.
Ko 'yan fim ko kuma kawai duk wanda na rayuwa da shi?
Ne kika yi rayuwa da shi, eh.
Duk wanda na rayuwa da shi.
Mutum uku wanda ba za ki iya manta da irin gudunmawar da suka baki a rayuwa ba.
Gudunmawa ta hakika.
Ta hakika, suka kaunace ki tsakani da Allah.
Ce tsakani da Allah kuma suka bani shawarwari na rayuwata.
suka baki shawara Ko da ba kwa tare yanzu, ba kwa alaka kamar da. mutum uku.
Na gane. Na gane, kuma ko da muna tare.
Ko da kuna tare.
To, Abdul Gaya, tsakani da Allah zan gaya maka.
Na?
Ba kuma wai son rai ba ko kuma wai abin da za a zo ana ta.
Haka ne, eh.
Akwai Mashkur.
Mashkur, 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 Mashkur.
Ban sani ba.
Mashkur, a Mashkur.
Akwai Ni kawai ban sani ba.
Ok, to Mashkur. Mashkur Minti, Mashkur. No, ai inkiya ne ke faɗa mishi, ina ce mishi Minti ne ya ce mun garin dan wake. Ita wannan garin da sayar yake sayarwa, to ai a bakin shi masa. Minti, Mashkur ka, eh, Mashkur ɗaya. Saura mutum biyu.
Sai Abdul Gaya.
A ni dama ko ki bani gudunmawa ko ki ce na baki gudunmawa ko ki ce min Ko
ƙarya nake yi. Abdul Gaya na ciki, Allah ya santa ba kwance. Wallahi babu shi, saboda babu maganar arziki. Magana dai da dai an yi maganganun arziki, amma ban da yanzu.
Faɗa mu ragowar mutum biyu. Ni dama kar ki sana ciki.
Yawwa, eh, to.
Mashkur.
Akwai Kahutu.
Kahutu.
Kahutu editor.
Editor, eh. Saura mutum ɗaya.
Saboda time ɗin ban mantawa, lokacin da na yi fim. Kafin in fara su Izzar So Suwaye, yana ɗaya daga cikin mutanen da
Yake baki shiri so in kika zauna da wannan.
Kuma har yanzu har gobe yana bani shawara akan in yi kaza da Allah, in yi kaza, har yau har gobe yana mun wannan nacin.
Haka ne. Suka ƙaunace ki tsakani da Allah ba dan soyayya ba.
Kin ce akwai Mashkur, akwai Kahutu Editor. To ɗayan muke so ki faɗa mana.
Na yana ta tunani ne waye ma kuma akwai.
Akwai su mana. Kun ka kama suna.
Kai haƙuri.
Ok to.
Ka kama suna. To ka kama mu je.
Ok. Na farko akwai Abdulgaya, CEO of Faifaya. Akwai Sheikh Mai Shirya, Ashir Idris. Akwai Zabadis, Zabadiya. Akwai Lulu, Luliya. Akwai Jo, a kin gane shi Jo. Yawa, akwai Jo. Yawa, akwai
Amma Abdul, ga tambaye ka.
Na'am.
Ba fa magana fannin soyayya ko kuma
To ai su ma gudunmawa muka ce, ai gudunmawa muka ce.
Ai Ta fannin rayuwa ta, business ina da waye.
To ai shine gashi nan.
Amma gabaki ɗaya ka kama ci dan iska iya iskanci.
Ne zuwa.
Ka fi dan iska iya iskanci. Me ya ka duk waɗannan sunan da ka zo ka zubo min su?
To faɗa mana ɗaya, zaɓi ɗaya a cikin nasu banda ni ɗin.
Ba a masana'anta yake ba ko kuma ba a masana'anta take ba, sai mahaifina.
Ki ai wan Ali Nuhu, Adam A. Zango, Lawan Ahmad, duka wasu manya-manyan cikin fim, su Hamza, su Mai Shadda, su duka sun baki gudunmawa.
Shadda,
Mahaifi kuma shi ne.
Adam, To ai duk misali duk waɗannan da ka zano ai
Ni a cikin me yasa mashkur shi wancan mashkur ɗin gudunmuwar me ba misali.
Kai.
Ina zuwa, tsaki ji mana, gudunmuwar me irin misali.
Kai.
Ai ba gudunmuwa ya miki personal ba, ba dan fim ne shi, wa ya san shi?
To ai da ka ciccire irin waɗannan su ma duka cire su a ciki.
Da kika To faɗa mana ɗaya.
Ba personal ne.
Personal ne.
Ita yana da ko abokin sirri na personal wanda ba na Ba gulma bane.
Ko abokin gulma haka?
In abokin gulma ne, kai ne Abdul Gaya. Sai mun waɗanda nake zan ɗauko magulmata na.
A cikin a cikin mawaƙan da suke yin waƙa, wata mawaƙi ne kike jin daɗin waƙar shi?
Kai, Umar M Sharif.
Kina jin daɗin waƙar Umar Sharif?
Wayyo.
A cikin waƙoƙin Umar Sharif, faɗa ɗan raira mun guda biyu. Eh mana, irin wadda zaki ko wannan ne guda biyu.
Ban da murya waƙa gaskiya.
Baki na murya waƙa? Basira to shi take a nan ɓangaren?
Na kuma na Eh, amma Umar M Sharif yana burge ni a waƙoƙinsa tun ina yarinya.
Ba ta ja?
Nake son waƙoƙin shi gaskiya. Sai dai a yanzu kuma wannan zamanin da ya zo akwai waƙoƙi.
Su Salix, su Smart.
Wallahi su kan bala'i.
Hamisu Breaker.
Kaga su Hamisu Breaker, Salim, su Ahmadi, su
Auta MJ Boy, Auta Waziri, Abdul Gay Music. Oh, sorry. Shi ba na waƙa. Na yi akwai faya mana.
su Tike, su Isa Ayagi, su ga wannan MG.
Mun gode. Sai tambaya guda ɗaya da muke so ki amsa mana.
Ba mu gama ba, ai.
Mun gama, sai ki ji mana.
Tam.
Dama kin muna so kuma ki maimaita.
Tam.
A wace interview da muka yi, na tambaye ki wace sana'o'i kika ce kin yi, oh, na awara.
Inna lillahi.
Kin yi awara. So da gaske ne da kina yarinya kin yi soya awara a unguwar ku ko baki?
Wallahi Wallahi ƙarya nake. Wanda ya san Aisha, wallahi Allah ƙarya nake, ni ban yi awara ba, amma ni dai na san business ɗin da nai. Wanda ya sani ya san unguwa mu, sabuwar unguwa, na yi sana'ar ƙunshi da kitso.
To me yasa da kika ce kin yi awara?
Wallahi ina so in ba da misali ne ga irin mutanen da kana cikin business ɗinka lafiya lafiya, ta iya aure kama ta fi maka, sai ka sake ta saboda ka gani ina saka sarƙar 5,000, sai kawai ka ce kai ma barka fatali da sana'ar ka.
Dawa. Kina ba masu ƙananan sana'o'i kasu fatali da sana'a su.
Yawwa, Fatali da sana'ar su, sai ce shine wallahi kuskure na.
To wanne shawara zaki ba yara matasa masu sha'awar shigowa Kannywood?
Abdulga.
Na?
Ni magana ta ba ta da wani har yanzu zai kansu shigo.
Me yasa kar su shigo?
To Abdulgaya, ka san
Aisha na jamu, kina fim, kina da mota, kina da gida, kina da yan kuɗaɗe, yan gwalagwalan nan, dan kayan nan wasu an musu sa aka yi hoto da su, aka yi bidiyo, an gama da su. To kuma a ina aka samu a cikin Kano? To dan me zaki hana masu tallan awara da
Dan Allah. Dan annabi, yanzu da ka zana min waɗannan maganganun, akwai kai ma kace ina da kaza, misali ina da kaza wanda kai kake tunanin ina da shi misali.
Eh, banda fa wanda ma ba baki da shi, eh.
To kuma kace tsaya ka ji, sai ka ce kuma ina da kayan da idan na saka sau ɗaya bana maimaita.
Kina da GLK.
Dan Allah, yanzu wannan rayuwa ce mai kyau?
Rayuwa ce mai kyau mana.
Ka saka kaya sau ɗaya shikenan ga
Eh mana, shugaban ƙasa in ya sa kaya ba ya ƙara maimaita su.
Allah sarki, wallahi.
Gwamna ma haka.
Baki ɗaya damuwa ce, Abdulgaya.
Ɗaukaka damuwa ce? Me yasa ta zama damuwa?
Wallahi damuwa ce.
Me ya faɗa mun?
Kaga na farko.
Faɗa mun.
Haka ji.
To.
Abubuwa ne da idan zan zana maka, zaka iya bari in zana maka fiye da abin da na sani a cikin ƙwaƙwalwa.
Ba zana mun me.
Kaga Abdul ya ɗaukaka.
Damuwa ce kuma alfarma ce. Amma damuwar ta yawa.
Ta fi Alfarma ta yawa. To me damuwar ɗaukaka?
Kaga Abdul Gaya, kai ne yanzu kana da ɗaukaka a kanka. Zaka zo ce akwai, bana manta akwai lokacin da a Minjibir, a cikin fa masana'antar mu ta Kannywood, bana manta idan wanda wannan magana da nake, wanda suka yi magana idan sun gani za su san da su nake. Irin mun zo shooting ɗin waƙa, irin da mutane da yawa haka, sai irin ka sani da barkwanci, a yi wasa da dariya, ni ce ka ganni can gurin group ɗin nan na yi wasa, na fito na tafi can ina ta shirme na dai.
Kamar ne da kike kina yarinya, eh.
Ina yarinya kuma? A yanzu to me nake?
Mu je irin kina yarinya karama, irin ki shiga gidan nan ki fita ki gudu can ki je ki wasa kin
Yau dai kana dan waye da waye haka dai normal. To sai na ji wasu mata kusa da ni suna caji ta, dan Allah dan Annabi, sai wani shirme take kamar wata, kamar ba irin superstar ba.
Wacce aka sani.
Eh, ba wacce aka sani ba, sai wani rawar kai, sai irin kamar wani abu nake irin ba aji na irin wanda da a ce zuwa ne na dinga daga kai, ina daga waya haka.
Kina selfie.
Kuma fa san naji ba, kuma naji ina wasu abubuwa, ina da na waya na kima kaina, ina nan ce ji ta ba, ita ba gani take wata celebrity ce, sai wani daddake kai take tana wani ba ta magana, dan Allah ku rabu da ita.
Ɗaya. Ɗaya, faɗa min biyu.
Akwai taron da ya kamata ka je na yan uwa
Ba za a bar ka.
Baka isa ka shiga ba. Yanzu kamar misali idi, za ka je idi, ko ba ma idi ba, cikin taro da kake so ka shiga, baka isa ka shiga ba sai ka danna face mask.
Yan ba ni ba
Amma ka taba gani da wannan ina sawa ni?
Face mask?
Eh.
A sai dai ki ɗaya rufe wannan ɗin ki.
To ai ko rufe ma ba ni fa, ko a daidaita sahu zan hau sai dai in buɗe, ba da isa in saka abu. To shi ma baka isa kai ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda yanzu nan ina cazan sai ka ji haba da Allah dan Annabi, jaruma ke fa, jaruma ce kaza, sai a ɗauki wani girma a maka maka, ko kana so kai sai ba za baka isa kai ba, wanda kai ba daidai kake da kowa din, amma kuma akwai abin da kana yi sai a ce haba da Allah.
Ina nufin dai rayuwar da kika yi a da da ba a san ki ba da yanzu da kin fi jin daɗi.
Gaba Wallahi na fi jin daɗi.
To wannan shine kike
Kuma kana ji?
To ai wata Kawai kai mai shi ne.
Kana da shi ko babu ka da shi, da aka Kawai kai mai shi ne.
Wannan haka yake.
Kawai kuma yanzu misali yan uwanka ko waɗanda za su zo taimako wajen ka ce kaza ba.
To yanzu dai kina ba wa waɗanda suke sha'awar shigowa Kano su nemi ɗaukaka kawai su zaman sa inda suke saboda
Ka su zauna su zo, amma dai kafin su zo su tabbata sun rungumi wannan kalubalen. Ka gane abin da nake nufi?
Na gane.
Sun rungumi wannan kalubalen kafin nan su shigo, saboda wallahi mu an maida mu yan iska, yan tasha, yan waye, kaza kaza, duk kowace sana'a duk Duk akwai waɗannan, amma mu namu ya fi zafi.
Akwai.
To in kin san zaki rungumi duk waɗannan abubuwa, kuma abin da zai baka mamaki, ba abin da yake ɗaga min hankali sai irin daga kayi magana aure sai a ce ai kai baka san aure, kai mai ɗaukaka. Ka gane? Iya kai mai ɗaukaka.
To me yasa ba ku ba
Ko kuma in aka zo neman auren naka sai ya ce ai kai ba, ai kai shi ma fa ba auren naka zai ba, ko da zaka ce masa to fito, amma zai ce ai ko ba kwa son aure. Ban gane ba na son aure ba, ina son aure. To fito mana. A ke ba aure kike so ba, ai na ni yanzu in fito. Ka ji wata iriya tambaya ta renin wayo. Ko a lokacin zan saka a gaba in ce je ka kai gida, wallahi ba zai je ba.
Duk a cikin kalubalen ɗaukaka ne.
Duk cikin wallahi duk cikin kalubalen ɗaukaka ne.
To.
Ba wanda ya san fa wannan na kana daga can nesa, amma kana gaba ɗaya ka gama fassara min zuciyata, ai tana da son kai, ba ta son aure, yar girman kai ce, yar ƙarya ce, yarwa, ka gama lissafa ni kana daga nesa, wanda bai san ni ba kenan.
Gaskiya ne. To muna godiya, Aisha Nazamut. Muna godiya da wannan tattaunawa da kika yi. Kuma in an tambayi, in an ƙara ba mu dama, za mu in an ƙara neman ki yan comment section.
Amma Abdul Gaya, me yasa kai a rayuwarka in dai zaka tambayi mutum ka zo nan gurin ai tambaya, sai ka gaya masa, sai ka sa masa magana da za a zo ana ta wallahi talla ana ta garawa, yana ta tafiya, yana ta tafiya?
Na? Ai tambaya ne dama.